Luba Ibrahim.
Luba.
Ibrahim.
Menene ƙorafinki?
Ƙorafina ƙorafin aure ne.
Ba mu labari. Daga ina kike?
Daga Zamfara, Ƙauran Namoda.
Zamfara, Ƙauran Namoda.
Eh.
Tun daga can kika taho nan?
Tun daga can na zo nan.
Wa ya nuna miki nan?
Abin da ya sa lokacin da abin da ya faru auren, ina samun matsaloli da dama don na rasa wanda zai taimake ni. Saboda ko da aka yi auren kamar bana son shi. Allah dai ne da ya riga ya rubuta da sai an yi. Haka ya zo gurina na nuna mashi bana son shi ya ƙyale ni tunda ni ba ma auren farko ba ne.
Kawai yanda aka yi kika zo nan.
Yanda aka yi na zo nan?
Eh. Wa ya nuna miki ko kuma wani ya gaya miki da wuri irin wannan har kika zo?
Ƙanuwar babana. Ƙanuwar babana da ke Zaria. To na zo gurinta da yake duk wani abu in ya dame ni gurinta nake zuwa in samu sauƙi. To ita ta gaya min abin da ke faruwa, ana taimakon al'umma a nan. To shi ya sa na zo nan saboda duka Zamfara mun yi shari'a da dama an kasa taimako na. Sai an ce za a ɗau mataki ba za a ɗauka ba. Kuma in na koma gidan shi ba jin daɗi ko da yaushe. Shi ne dalilin da ya sa na zo nan don in samu mafita, Allah ya taimake ni in san matsayin da nake saboda yanzu shekara 1.5 kenan. Ina gidan iyayena, bani wannan gari bani wannan gari, ya ce yana son ya ga mai ƙwatan man takarda. Da kaina bai nemi biko ba na koma gidan. Haka zai fita bai ban abinci ya tafi. In ya dawo na tambaye shi ce abin da ya ba 'yan uwa. Wata rana ba za su yi sauri su gyara ba kuma ina jin yunwa ba zai bani ba. Haka na tsinci rayuwata har na fara bin shi kasuwa. In na je ya ganni ya tahuwan shi. Na dai rikice na lalace yawo ko ina ana ganina.
Ba mu labarin abin da ya faru.
Farkon auren ko yanzu?
Salma, riƙe mata abin magana.
Abin da ya faru farkon auren. Farkon aure na da shi gaskiya bai kwanta min cikin rayuwata ba. Haka ya shiga ya fita ya koma ya jaya ra'ayin iyayena. Kuma ina da tabbacin bai ba iyayena kuɗi ba. Haka ya gama da rayuwata, iyayena suka nuna in ban aure shi ba ba su bani duniya da lahira. Sanadiyar haka na masu biyayya, 'yar uwata ta ce man don Allah in yi haƙuri ko da za a kashe ni in je in zauna da shi. Na ce anti ban taɓa son mutumin nan cikin rayuwata ba, duniya kullum tsana ta ƙara yawa ta kai cikin rayuwata kuma ban san abin da ya sa ba. Ta ce haka zan haƙuri. Haka aka ɗaura ma aure da shi, iyayena suka nema sai da idona na yi kumburi tsananin kuka. Mahaifiyata ta tattara kayanta za ta tafi, in ban yadda aka ɗaura ba ba su bani. Haka na yi haƙuri, ‘yar uwata ta bani shawara, na ce a ɗaura. Ya ba da 30,000 aka ɗaura man aure da shi. Kuma iyayena suka ce komi kar ya man. Haka na je gidan shi. Da na je gidan shi mun yi zaman shekara 1.5. Ban taɓa nuna mishi komai ba na ɓacin rai. Haka shi ko abu ne ko ban mashi ba zai kira iyayena ya kira yayana ga abin da na yi. Tun ina zuwa gidanmu har na kai bani zuwa, a yi harka ba a gaya min. In na je gidanmu da kuka zan dawo kuma shi sannan zai man wanda ya fi wannan. Haka ko ina ba daɗi, haka wata rana na je roƙon basilin gare shi da safe nawa ya ɓace cikin ɗaki. Na ce don Allah ya taimake ni ya bani nashi bayan mun gaisa lafiya lau tare da abokiyar zamana. Na ce ya bani in shafa, ya ce ba zai ban ba, da ya bani gwara ya zudda. Ni kuma sai da ya fita na ɗauke man na shafe ga jikina gaba ɗaya na ajiye mashi kwalban. Da ya zo ya same ni ya gama kaina da gini ya kafa bugu. A sanadiyar bugun da ya man kunne na ɗaya wannan na dama ba na ji ko kaɗan ba na ji da shi. Kunne ɗaya nake ji da shi. Haka na tashi na je kemis, iyayena ban ma gaya musu ba saboda ko ya doke ni ba na gaya musu da na gane ba su saurari na. Haka zai ɓata min rai in je gida sai dai a kira shi ko yana kasuwa ko yana ina a ce ya zo ya ɗauki matan shi, ba za a tambaye shi me ya faru tsakanina da shi ba. Haka za a ɗauke ni a maida ni ko kuma iyayena a sa yayana ya kai ni, ba za a bincike komai ba. Haka na tsinci rayuwata. Gani ina da yarinya ɗaya, babanta Allah ya mashi rasuwa, yankin nafi karon farko wanda na fara aure. Su ne sanadin shi. To ina da yarinyar gurina. Yarinyar ita ma haka ta ringa samun tsana akan abubuwan da suka faru da ni.
Na ɗauki yarinyar na mai da ita gurin da nake. Wannan bugu da yamma a biki ya zama na ta ce ya daina haka, in yana haka ba wanda zai iya ɗaukar yarinya ya bashi ya aura. Saboda a matsayin da ake ya wankar da ya biyu, ta uku zai wankarwa bana. Haka yake man, baya ganin mutunci na ko kaɗan, kuma iyayena su sun ɗauki amana sun bashi suna tunanin iya riƙe. To ko su kansu yana zagi bayan idonsu, haka yake yi min, yana cin zarafina. A wata ran in ya zo neman aure, nema na nuna bana so saboda bai kwanta min cikin rai, biyayya ce kawai na yi. In na nuna bana yi zai bibbige min jiki ga baki ɗaya. In ya bige man jiki zai yi amfani da ni, kana ya zauna saman ƙirji na har safiya ta waye ya man so ɗaya. Cikin azumi bani mancewa. Wata yarinya ta zo ta ce man dan Allah in taimaka in mata lalle sallah ta gabato. Ana gobe jajibiri. Na yi mata lallen nan da yake lallen ya zan na zamani ne har zuwa wani lokaci. To yana ɗaki na. Sai na ce ba zan yi shimfiɗa a ƙofa na ba in mata lalle. Na tashi na yi ƙofa a bikiyan zamana na yi mata shimfiɗa muka zauna don gurin ɓacin ran shi. Amma ban fita ba. Lallen nan ban gama shi ba har wani lokaci har sanwan abinci ya isa. To ina cin ina yi yana zagi na ina jin shi na ƙyale shi. Yarinyar ta ce za ta tafi yanta da daren, na ce a'a ta yi haƙuri. Na je na ce babban matar shi kin ji abin da ka faruwa ko in bar lallen nan, ta ce tun da kin fara ki iyan mata. Tun da sai da kika tambaye shi ya ce ya bakki. Da na fara mata lallen nan an gama kenan ana batun cin abincin safar. Na zo na zauna a cikin ɗaki, yarinya ta tana guri na, an kata ta yi sallah guri na garin da nake auren shi. Ana nan na tashi na ji, ke munafuka, ke yar iska tambaɗaɗɗa walaƙantatta, ina nan zaune ina jiran ki kin banni kin walaƙantar da ni, sai zagi na yake. Nace ka yi haƙuri. Wallahi ba abin da na je rufa man mari. Wayar yarinyar da ke a hannuna ya ɗauke wayan ya fasa. Ya fasa wayan. Na ƙyale shi ban ce mashi komai ba. Yarinya na sallah ta gabato ita ban mata lalle ba, na ɗauko zan kwaɓa in mata, ga marin da ya man ban ce mashi komai ba. Da ya man wannan ya man wannan na ƙyale shi. Na zo abun kamar bai man ciwo ba, na dare ban ce mashi komai ba saboda bani da mai rama man, ban da wani gata. Ni ƙyale shi, na zo na zauna ina ma yarinya lalle. Ya ɗauki lallen ya wurwura sai wani gida. Daga can ya ɗauke ni ya yarɓa na ƙasa. Bayan wannan ya zo ya ce ga abin da yana buƙata da ni, na ce mashi ya ƙyale ni, ya ce ba zai ƙyale ni ba. Haka ya same ni sai da ya gama bani kashi ya bibbige man cine ne da jiki da ko'ina, kana yi amfani da ni. Da ya gama ya zaman shi a gabana ina nishi ina ya rabu da ni dan Allah kamar zan mutu, ya ce wallahi ba zai ƙyale ni ba. Ai tun da na nuna rashin mutunci gwara ya kashe ni. Na ce ya ƙyale ni, shi yana son amma shi haka, ya ce ai ya ji ya gani. Ai sai ya ci amana ta za a ma shi. Na ce dan Allah dan annabi ka ƙyale ni. In mutumin ne yana da imani yanda ba na son shi, ni ba auren farko ba, ba budurwa ba. Zai ji tausayi na a matsayin iyayena sun tirsasa min kamar su ma a yanzu sun gane kuskurensu saboda gabana ya zage su ba so ɗaya ba. A yanzu ƙorafin da yake kaiwa ya mun yi zama kotu ba so ɗaya ba. Mun yi zama kamar wuri uku. Yan shekara 1.5 ba ma tare. Haka yake cuta min in na zo ne magana kuma ba a amsa min, amma iyayena sun gane kuskurensu. Na shiga matsanancin hali, yarinyar da ke gurina a wata rana da ya bani wani kashi na je ban san inda zan je ba. In na je gidanmu ban san abin da zan tarar ba, kuma in na dawo gidan shi hiyaka. Haka na ɗauki yarinyar da dandare na tafiya na. Na yo wurin ƙanwan babana Zaria da yake bata san na yi aure ba. Ta dai san ɓarayi sun kashe mijina a karan. Na ce mata kin ga yarinya har yau sun hana mu zama lahiya. Na ɗauko yarinyar na zo nan gurinta. Na yi wata 7 ba su san inda nake ba. Ba su san inda nake ba, sai ta ce in ba ta lambar yayana in ce a'a ban da ita. Haka ne zama suka fita rayuwata kwata-kwata. Inda Allah ya taimake ni nace ko yarinya ta ba zan bari ba, da ita na tafi. Na zo ne zama wata 7 na koma gida. Ya ce shi mata yake so. Na ce ban iya zama da shi, su raba ni da shi. Duka inda muka kai ƙara kamar wani abu sai an zauna daga baya an ce abin da za a yi min ba za a yi min ba.
Cikin ɗakin shirye-shirye. Kin ce ya buga kanki da bango har ya zama na kunnenki ɗaya ba kya jin magana sosai. Me ya haɗa ku?
Haka ne.
Me kika mishi?
Na ce maka ranar da na je maganan basilin, ranar yaman wannan.
Basilin.
Eh.
Me kika yi da basilin ɗin?
Na je da safe irin na gaida shi da ɗakin shi. Na ce taimake ni, nawa ya ɓace, ban san inda na jefa ba. Dan Allah ya bani in shafa. Kamar ban mashi wani abu, ni ban san abin da na mishi ba. Ya ce wallahi da ya bani gwara ya zudda. Ni kuma sai da na bari ya tashi, na ɗauke na shafe ma jikina gaba ɗaya na zauna. Na ce tun da ban da wanda zan je gare shi wallahi zan shafa. Na shahe gaba ɗaya na yi zaune na gurin ɗakin nashi. Da ya zo ya duba kwalban, shin man ne na ɓata? Na ce mashi eh. Ko ka gaya man wanda zan je gurin shi ya bani, ko iyayena yanzu haƙƙina bai rataya a wuyansu ba. Kai Allah ya ɗora mashi saboda kai ka aure na. Don haka dole ka yi mangarin nan bani da kowa. Auren da aka haɗa ni da kai ba wanda ya tambayi asalin ka, ya kake, wane ne kai, daga ina kake. Haka ka zo kwatsam kuma iyayena suka amince da kai. To don haka sai na shafa mai, na shafe mai. Ai da ya zo matan shi na magana haka ya samu kaina, ya bugo ta nan, ya bugo ta nan, ya bugo ta nan, ya bugo ta nan. Daga nan kaina ya ringa zuga. Ban san yadda zai ba kuma ban gayi gida ba. Ko na gayi ba zan ji daɗi ba.
Ya sunanki kika ce?
Sunana Lubabatu Ibrahim.
Lubabatu.
Na'am.
Zan tambaye ki ki gaya min tsakaninki da Allah dan za mu kira mijinki yanzu. Za mu ji daga gare shi. Kuma ki faɗa min tsakaninki da Allah. Wannan rashin soyayyan da baki mai da aka tirsasa ki ki aure shi ba shi ba ne ya sa ki kika je kina wasu abubuwa da bai dace ba a gidan auren?
Ba shi ba ne. Abun da ya sa shi kanshi ya san mun yi zama lafiya karan da aka kai ni. Na ma iyayena biyayya. Abun da ya tada ma hankali da shi dukana da yake kuma bai ban ma abinci wanda i gashi da girarre wanda zan ci baya ba.
Shi ne matsalar.
Eh, shi ne matsala, yana dukana kuma kwata-kwata baya cikin rayuwata.
Da aka je kotunan nan yanda kika ce mun, ya yadda zai sake ki, ku rabu, amma sai kin ba shi nawa?
Da muka je kotu karon farko saboda na yi ya rabu da ni ya ce ba zai rabu da ni ba, da na koma zaman da ni wata 7 nan Zaria na koma. Ya zo yana yawo aka mai da ni gidan shi. Ana batun shan ruwa cikin azumi. Iyayena suka yi shawara, wance ki koma ki yi haƙuri, na ce ba komai. Aka ɗauke ni, yayana ya ɗauke ni da kawuna suka kai ni. Da suka kai ni kusan mangariba ne amma ko ruwa ban sha gidan baban shi kata-kata ya koro ni. Ya ce ba zan zauna gidan ba. Na dawo gida. Iyayena suka ce me yasa na dawo? Na ce baban shi ya koro ni, ya ce ba zan sha ruwa a gidan ba ma. Ba zan zauna mashi da ɗa ba. Aka zo iyayena na ce dan Allah dan Annabi salamun ce mai in roƙe shi ya sauwaƙe man. Tunda kuna zaman walakanci zan yi gidan shi. Iyayen shi ba sa sona, kowa nashi baya sona, dan Allah ya ƙyale ni. Ni dai ba ni na samu kaina wannan rayuwan ba.
Nawa ya ce za ki ba shi kafin ya sake ki?
130 kuma ko su abin da ya sa ya ce haka. A lokacin da aka yi mana shari'a aka sa mashi sai ya bani su, ya bani in rage bashi saboda na ci bashi matsayin shekara guda. In rage bashi wanda ya biyo ni in biya shi, na yi rashin lafiya da sauransu. Ya bani wannan kuɗin. Na koma gidan shi, ba wanda ma ya sani ni na koma da kaina gidan. Amma na mayar ma da kotu amsa na cewa i tabbas na koma.
Nawa kika ce sadakinku?
30,000.
Kafin mu kira mijin nan nata, kun san wani abu da na lura da shi? Wannan sangarcin da yake tasowa yake sa wasu mazan suna wulaƙanta mata. Tun farko yanda aka aura maka matar ne. Yanzu fa za ka ga namiji ya je tiryan tiryan yana son mace yana so ya aure ta. Za a ba shi auren. In ya kai ta gida kun san me yasa yake wulaƙanta ta ya dinga jibganta? Saboda kawai ba a yi mata kayan ɗaki ba. Idan ya ga babu wani abin arziki da aka kawo ta da shi kawai to 'yar talakawa ce, duk abin da ya yi daidai ne, bari ya wulaƙanta ta. Wannan rashin yin kayan ɗakin da aka saba ma mazan arewa da shi shine yasa suke wulaƙanta wasu matan. Ai an kawo ta ba komai, to ba ma zai tsaya mata. Kuma kai ba mace ka auro ba, kayan ɗaki ka auro don a kawo maka komai da komai. Har ma a baku abinci na wasu watanni. Saboda ba a yi ba sai ka dinga wulaƙanta yarinya. To yanzu sadakinsu ko katifa baya siya. Katifa arziki yanzu ta wuce 100,000.
Katifan arziki yanzu 200 ko? To, nawa ne sadakin? Da ƙyar a talakance muke auren junanmu a 100. Wanda ya ba da 100 har san ƙiran da yake gurin yana ya ba da lakadan ba ajalan ba. Shi da bai leƙa ya je ya ga me zai faru ba. Yana zaune da babbar riga yana kiran kuɗaɗen kawai a baki. Sai an kawo matar ka dinga wulaƙanta ta saboda baka sha wahala baka auro ta. Kuma kana ganin in ka saki gobe za a baka wata. Amma dai duk ba za mu yanke hukunci ba don ba mu ji daga gare shi ba. Kuma za mu ji daga gare shi. A karɓo mana lambar shi kafin Barista Sadau ya gama magana.
Me sunanki? Lubaida. Yau to amma a bayaninki kin nuna cewa hatta iyayenki ba su tare da ke, ba su goyon bayanki, shi suke bin goyon baya ko?
A da ba.
A da lokacin da aka yi auren.
Eh.
Sun ci kuɗin shi ne ya sa dole lokacin suka kama an yi miki auren dole da shi, ko me yasa suka ƙi suka so shi har haka ya faru?
To wallahi ban sani ba wannan, amma ni ina da tabbacin ba su ci kuɗin shi ba, don ko da a ce wani abu ya haɗa su can wanda ban sani ba, ban dai tunanin a ce har yanzu suna tare da wannan in kes ɗin abin da ya faru.
Kuma maganin da kike yi wai ina zuwa, iyayenki yanzu sun san kin zo nan?
Sun san na zo nan, yanzu haka sun kira ni suna kukan cewa ya ce idan ban koma ba tsakanin Monday da Litinin zai tura a kwashe su ya rufe su.
Iyayen naki?
Eh, yanzu mama na ke gaya min tana kuka yanzu.
Dan Hajiya, yau akwai magana ta ɓangaren iyayen nan da bata gaya mana ba. Ko kuma kila yanzu ko ta ce wa bata sani ba, wataƙila in an kira shi za a ji bayani. A ji daga bakin shi. Akwai magana.
Wannan lambar nashi tana zuwa kuwa?
Nashi. Kin sa 5 ɗin ƙarshe?
Wani lokaci in ba hakan ba ne kuma an yi mata auren ne a ce ai kar ta zauna ta ba aure ta zama kaya, sai a haɗa ta da kuma abin da zai ai can ne kaya. Ku sa mana su Sheik ko suna da abin cewa kafin mu same shi a waya.
You have dialed is currently switched off.
To, dan Hajiya.
Please try again later.
Na'am ya Sheik.
To babu shakka ɗan Hajiya, kamar yadda muka saurari wannan baiwar Allah, wato akwai cutarwa kamar yadda ta faɗi in haka ne. Kuma duk abin da take faɗin nan, kamar yadda aka fara kiran shi yanzu, lallai in aka ji nasa ɓangaren za a samu abubuwan da watakila za a ƙaru. Amma ina ba da shawara gaskiya in akwai hali su ma iyayen ana iya kira a ji ta bakinsu. Kamar yadda Barista Sadau ya faɗi, watakila akwai abin da ta ɓoye bata faɗa ba, duk da ta ce bata sani ba. Amma cikin maganganun da za su yi da kuma in ta kama a yi musu wasu tambayoyi za a fahimci abubuwan da da ba a fahimta ba. Don haka ina ba da shawara a ce su ma a ji daga gare su.
A karɓo mana lambobinsu. Karɓo mana lambar mahaifinta farko. Ku tafa wa malam, wannan shawara ce mai kyau ya kawo.
Kuma na Hajiya na tura saƙo shi wannan mai unguwa na can sawa dangane da matsalar ita wannan mata mai suna Comfort Madami, har yanzu dai babu amsa daga gare shi.
Allah ya saka da alkhairi ya Sheik. Idan bai amsa ba ko kuma ba a yi wani abu ba sai mu ga ya za a yi bayan shirin.
Haka.
Ke kuma akwai wani shawara da zan baki. Rasa irin wannan mutumin a rayuwa ba wani abu ba ne. Saboda a shekarunki yanzu so kike ki haifar ma kanki da wata lalura ta hawan jini. Duk ɗan mintuna mintuna ku lura sai ta yi Ta aji zuciya. In baki dinga rage wa'innan abubuwan ba. Dama yanzu yana da wata matan, in ya ji kin mutu wata matar zai ƙara aurowa. Ya ci gaba da rayuwar shi. Bai ma damu da dan yanzu ɗin ma ba damuwa yayi da ke ba.
To ai bayan na je Zariya, bayan na dawo na isko an ɗaura mashi aure.
Oh, ya ma yi wani auren.
Eh.
Ku uku kenan yanzu. Kun ji ko? Ku huɗu.
Su biyar dai?
Ya saki ɗaya wani lokacin. To wannan daga baya sai ya ta bayan bana nan. To shine dai daga ƙarshe kuma ya nemi ni in koma.
Nawa biyar.
Mu zama uku tunda ɗayan bata. Mu zama uku kenan tunda ɗayan bata nan.
Wata rigima sai arewacin Najeriya.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu ya buɗe baki ya ce shi wallahi don rayuwar da zan yi cikin duniyan nan ba zai damu ba. Amma ya sake ni, wallahi ba zai sake ni ba duk inda za ni ka duniyar ka in ji.
Amma kotun da kuka shigar, ƙaran da kuka shigar a kotu, me ƙaranku? Ƙaran me kika shigar a kotu? Shigan farko.
Ni farko ƙaran da na ba da na ai muna sulhu dan Allah dan Annabi maimakon haƙƙin ciyarwar da bai man ba na shekara ɗaya. Ya riƙe shi tunda ya rataya a wuyan shi, ya riƙe shi ya sallame ni dan Allah, ban iya zama da shi.
Sai me hukuncin kotu?
Sai suka ce su ba wannan ake ba, karon farko ma alƙali ce mishi yayi.
Salamu alaikum.
Ya wuni lafiya.
Ya aiki?
Alhamdulillah, ya gida ya aiki.
Lafiya Malam Umar.
Eh, awon lafiya a gidan ya lokaci ya guri ya aika.
Lafiya, sunana Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya.
Ok, ina jin ka.
Kai tsaye ina kiranka daga gidan rediyon ƙwato 'yancin al'umma, karrama su da kuma martaba su, wato Human Rights Radio, a cikin shirinmu na Brekete Family Arewa.
Eh.
Akwai wata ƙanwarka da ta kawo mana ƙorafi nan. Tun daga Zamfara ta zo nan garin Kaduna.
Eh, ta ai ko ɗazun mun yi magana da cikin mutanen kuma yi magana da wani ɗazun.
To yanzu muna so ne mu magana da mahaifinka, aka ce bai da waya, in muka kira za ka ba shi.
Ya ɗaga. Eh.
Muna so mu magana da mahaifinka ne, aka ce bai da waya, in mun kira ka kai za ka ba shi.
Ba da ma yanzu dai yana gona, bari in na je gidan sai in je in bashi.
Ai ba za mu jira ka har sai ka koma daga gona ba, mu mun ma kusa tashi shirin.
Ok, to wace
Ɗazu da aka yi magana da kai, me yasa baka je ka kai musu wayar ba ka bar shi a hannunsu tunda za a yi magana da su?
A ko da za a sai fara magana ne sai zan to kuma katin ne ya ƙare lokacin ai.
To ka turo mana lambar wani wanda yake cikin gidanku sai mu kira shi.
Eh, ba damuwa.
Babu wani wanda yake gida wanda za ki iya ba mu lambar shi ya ba mu mahaifinku?
Gaskiya bani da wata lamba.
To, in za a gyara. In za a gyara. Wato akwai abubuwa da yawa waɗanda suke faruwa a gurare daban-daban a faɗin duniya. Wannan da muke ji kaɗan ne fa. Kaɗan ɗin ma a cikin kaɗan. Amma sai dai wani lokaci ko ina raina hukuncin wasu hukumomin ne, shi yasa ake samun irin wannan. A yi haƙuri fa. Kuma wanda yake ganin kaman ko magana na ba ta kan hanya to ya yi haƙuri. Amma inda ana samun tsauraran dokoki, su ma kuma iyaye su dinga sa dokoki a kan 'ya'yansu masu daraja da suka haifa, su san darajansu, su san zafinsu. Wani ko da kuɗi aka ba shi ba zai raina maka ɗiya ba, ba zai kuma wulaƙanta ta ba. Wani ma in yayi sai dai a ce kai ma za ka haifa, za a yi ma naka. To nashin nan idan fa alhaki baya wuyanta ba zai rataya a wuyanta ba. Kuma a daina yin ma wasu matan irin wa'innan fatan. Ba ita ta aikata ba, mahaifinta ne. Shi.
Shi bai san zafin mace ba, to ko an maɗiye shi ba zai mai zafi ba. Saboda haka wanda bata girma ba, bata san me take ciki ba, a daina ja mata. Ka ji an ce wai kai ma za ka haifa za a manaka. Ita wanda ko shi wanda yake ɗan ƙarami bai san me yake ba, ana ta mai baki tun yana ƙarami, kuma kai mahaifi kai ka ja mishi ko kai ka ja mata. Tun daga ƙanƙantanta ta taso babu albarka. Haba.
Amma ni tambayar da nake so in mata, tambayar da nake so in miki, akwai wani kuɗi ne tsakaninku da shi? Saboda kin ce sadakin ki 30,000. Shi kuma yana cewa sai an bashi 150, 150,000 kenan sannan zai rabu da ke? Kin yi wani magana kamar haka.
Eh akwai, saboda da aka yi mana hukunci a kotu ƙarama 273 zai bani a wata 7 wanda na yi na ciyanwa. Na ce a kan kuɗin don Allah ya riƙe ya sawwaƙe min, ban iya zama da shi. Ya ce shi mata ya sani. Na ce to ba damuwa. Na dai gaya masu su sani don wallahi ba zan zauna ba. Wannan ya wuce maka koma ya ce bai yarda da wannan hukunci na ƙaramar kotu ba, ya yi appeal.
Appeal ɗin da ya yi akan kuɗin ne 200,000 da wani abu?
Eh, ba su yi mashi ba. Shi son yake
To me hukuncin wannan kotun sama da ƙaramin da kuka?
son yake amma soke magana nawa a ƙi saurari na in koma.
An soke?
A ba a soke ba.
An ƙara ɗaurawa cewa dole sai ya baki 200 da wani abun?
A shi wannan alƙalin ya an san man 130 gare shi, ya ce ya bani a sanadiyar wahalan da nake ciki da iyayena, don sanadiyar wannan abu mahaifiyata kwanan nan ma na da asibiti da ita. Muna asibitin ya dame mu da kira a zo a bashi kuɗi ko ya turo da ma'aikata a ɗauke su, shi wallahi ba ruwa ne.
Wani kuɗi?
130 da ya ba da na ciyarwa da aka ce ya rage man in biya bashi.
Kin koma kotun?
Ba mu koma ba, tun da muka zo aka kai ƙarshen wannan magana ya ba da kuɗi ba a sake wannan magana ba. An soke magana kotu, ba mu kotu.
Yanzu a gaɗa hajiya, ni magana da nake so in yi.
Mm.
Namiji yanzu zai tashi da safe zai ga cewa shi matar shi bata mishi ba, zai rabu da ita, zai ce je kina sake ki.
Mm.
Musulunci fa ba wai ta mai da mata tafi ba ne ana taka su ba. Namiji in kana da miji shi shugaba ne amma ba azalimi ba ne. In kuma kina matsayin mace, ke mataimakiya ce, ke ba baiwa bace. In dai zaka iya fitowa ka ce ba na son wance zan rabu da ita, an baka daman ka sake ta. Ita ma in ta ga cewa ita ba za ta iya zama da kai ba, ta maka biyayya yanda addinin musulunci ya tsaya ba, ba ta son ta ma Allah rashin biyayya saboda aure ibada ne. In ta ga cewa ba za ta iya ba, an ba ta daman ta fanshi kanta ta hanyar kul'i. Amma mafi akasarin matsalar da muke samu sai ka ga ana cewa wai ta fanshi kanta, ta biya miliyan kaza, ta biya miliyan kaza. Mun yi kesa kasai kala kala, sadakin nan ne da aka faɗa shi da shi za ta fansa kanta.
Kin san me yasa? Kin san me yasa?
A'a.
Da yawan matan da suke cikin gidan ba a koya musu wani abu ba.
Eh. Mm.
Kafin su fito daga gidan iyayensu, da suka je can ma aka ƙara kulle rayuwarsu.
Eh.
Da ya gama amfana da ita, ya ƙara rugurguza ta.
Mm.
Ya san ba za ta amfani ba kuma sai ya koro ta gidan iyayen su, kuma iyayen kamar ta zama musu kaya ma ba za su iya zama da ita ba.
Kuma
Inda a ce a sanda ta dawo tana yin wani abu ko kuma da kuɗaɗenta a hannunta da take juyawa, su kansu iyayen ba za su rasa yadda za su yi da ita ba.
yanzu wannan maganar da ka yi, akwai maganar da babanmu Barista Sadau ya yi na kan cewa wai addini ya ce mata kar su fita. Addini fa bai hana mata neman halal ba. Bai hana mata neman halal ba. Hanyar da za a bi domin tabbatar da neman halal ɗin ne ta tsara.
Ni yanzu ma na tuna da wani abu.
Sabida ina son ka sani cewa Sayyida Khadija radiyallahu anha, kowa ya sani 'yar kasuwa ce, kowa ya sani mai arziki ce, kuma kowa ya sani ta taimaka ma Annabi mu sallallahu alaihi wasallam.
Uh, mm.
So kun ga wannan ma ana magana ta ɓangaren addini, ba addini ba inda addini ta ce wai ka hana mace neman na kanta. Kawai abin da aka ce ta nema cikin mutunci, ta tsara mutuncin kanta. Shine abin da nake, shi yasa na ce ana tsara. Baban Barista Sadau ya ce izini fa.
Eh, tambaya ko ba izinin miji?
Izini Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya bata izini. Ba wai ta hau kan shi ba. So me maganar da nake yi, an dai kare hanyar neman halal ɗinka, ba a ce wai an hana mata fita ba. Yanzu in aka ce an tsara,
Shi ne na ce a yi fitan ko ba izinin miji.
A'a, shine hanyoyi yanzu yaya za a yi ka nemi halal ɗinka, sai aka ce ka nemi izinin mijinka, aka ce ka suturta kanka, aka ce ka mutunta kanka. So ya kamata.
Ina zuwa barista. Assalamu alaikum sir.
Okay.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa yallaɓai, suna na Usaini Abdulkadir ɗan Hajiya.
Na'am.
Da ni da kai muna kai tsaye a gidan rediyo da talabijin na ƙwato 'yancin al'umma, karrama su da kuma martaba su, wato Human Rights Radio and Television. A cikin shirinmu na Brekete Family Arewa.
Na'am.
Zan so kafin mu faɗa maka dalilin kiranka ka ɗan gabatar mana da kanka, sai mu faɗa maka dalilin da ya sa muka kira ka.
To alhamdulillah, sunana DSP Yazid Abubakar, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Zamfara.
Ku tafa mishi.
Kafin a gaya min dalilin da yasa aka kira ni, ina so in yi amfani da wannan dama in yi ma wannan gida namu mai albarka addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da ƙarfafa muku gwiwa.
Na'am. Amin.
Kuma Allah ya ba mu iko mu ga mun taimakawa al'umma waɗanda muke da iko mu iya taimaka musu.
Amin. Kai, gaskiya Zamfara ta yi dacen ɗan sanda.
Na gode ƙwarai.
Ni tafin da kuka mai ya mun kaɗan. Kar ku manta fa shi ne kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Zamfara da muka tura mashi ƙorafi. Ya ce a turo ma wanda aka tura mashi nambar, da aka tura mata namba ta ce mai bata da kuɗin mota, ya biya kuɗin mota ta je, da ta je ma ya biya kuɗin ɗawainiyanta, ya je inda ta aka kawo ƙorafin da kanshi, ya kuma biya kuɗin ɗawainiyanta, ta ƙara dawowa gurinmu domin ta ba da. To shi ne muna cikin wannan shirin na tuna cewa ma shi ya kamata mu tura mu wannan ƙorafin. Har binciken da ake da zargi akwai wani magana tsakanin iyayenta da mijin. Na tabbata zai binciko, sai dai mu ji ba'asin magana yadda ta faru. Wato mun kira ka ne domin mu sanar maka da ƙorafi akan wata baiwar Allah da ta taho tun daga Zamfara.
Na'am.
A yanda ta ce, tun da ba ma gurin. Mijinta na farko Allah ya mai rasuwa sanadiyar barayi da suka halaka rayuwar shi.
Na'am.
Sai wani mijin ya fito ya zo ya sami iyayenta, ita ba ma ta so, amma iyayenta suka tirsasa sai ta yi masu biyayya ta aure shi.
Subhanallah, Allah ji kanshi.
Bayan ta aure shi, gallazawa iri-iri da duka. Akwai ran da ma ta je ta tambaye shi man shafawa ya hana ta, sai da ya fita sai ta yi kunnen ƙashi ta je ta shiga ta shafa man. Da ta gama shafe jikinta ya zo ya shafa kanta da garu. Hakan ne ya sanadiyan kunnenta guda ɗaya yanzu baya ji.
Subhanallah.
A hakan tana 'yan sana'o'i, in ya zo ya samu tana yi ma mutane lalli irin nasu na mata da suke yi, ya duke ta har da mari a gaban wanda ta zo mata lalli.
Subhanallah.
Waya ya ƙwace, abubuwa kala-kala. Sannan sai ta yi maganan ba ta son auren, ta koma gidansu. Ko da suka je kotu aka yi magana, shi 30,000 ya biya kuɗin sadakinta aka yi aure, amma yanzu shi yana maganar cewa ko zai sake ta sai ta biya 130,000 kafin ya sake ta. Sannan kuma a hakan ma zai ga wanda zai tsaya mata kafin ya sake ta ko kuma ya hana ta duk ƙudure-ƙuduren a yanda ta ce. Shi ne ya sa muka kira ka domin mu sanar maka. Don da yawa a ɗakin shirye-shiryen suna cewa ƙila akwai wani abu tsakanin shi da iyayenta. To mun yi ƙoƙarin mu kira iyayen, mahaifin ba shi da waya sai yayan.
Na'am.
To mun kira yayan wai yana gona, ba yanda za a yi ya koma kuma yanzu yanzu ya je ya kai ma mahaifin. Sai na tuna cewa akwai gwarzon jarumin ɗan sanda a jihar Zamfara, kakakin rundunar 'yan sanda baki ɗaya, sa na doko maka kira yanzu.
To ba damuwa, shi su iyayen nata suna zaune ne a nan Zamfara?
Eh, ta ce a nan Zamfara ne, Takalmawa.
Takalmawa wani ƙaramar hukuma ne?
Zurmi.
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 Eh.
Mm.
To kamar yadda dai kuka sani ɗan hajiya, ka san wannan civil case ne, duk cases da ya faru yake tsakanin auratayya.
Mm.
Dama mafi yawancin shi gaskiya muna referring nashi ne to kotu.
Mm.
To ba mu san yaya aka yi suka shigar da wancan ƙaran na farko ba.
Mm.
Amma yanzu yaushe za ta dawo Zamfara? Don kaga yana da kyau mu zauna da ita, mu zauna da shi mijin, mu zauna da iyayenta.
Mm. Ai in ka ce ma gobe ta zo, gobe za tana nan kan hanya za ta zo ta same ka, ranka ya daɗe.
To wallahi kawai issue da za a samu, gobe zan yi tafiya, ina da seminar da zan yi attending a Uyo.
Allah ya sauke ka lafiya.
To kusan week ɗin nan gaba ɗaya da za mu shiga kusan bana nan.
Mm.
Sati mai zuwa za ta zo.
Sati mai zuwa in Allah ya so ya yarda. In Allah ya so ya yarda ranar Monday ina office.
Allah ya kai mu ranar Monday.
Zuwa bata number na, sai ta zo, sai mu bincika mu.
Da Allah ku tafa mishi.
Idan za mu iya settling nasu ba tare da mun kai su kotu ba, insha Allahu za mu yi. Hanya dai mafi abun nan mai bullewa za mu bi in Allah ya so ya yarda, mu ga cewa kowa an bi masa haƙƙinsa.
Allah ya saka da alkhairi.
To amin, mun gode ƙwarai da gaske.
Kuma ka amfani da wannan damar sai ka janyo hankalin jama'ar da ke Zamfara akan wani abu wanda kake so ka ga cewa an shawo kan lamarin.
To alhamdulillah, tunda an same ni kan irin wayannan cases ɗin nan so da yawa, alhamdulillah muna da kyakkyawan alaka da ku. In cases ya samu irin wayannan kuna kiran mu kuma kuna ba mu daman mu, gaskiya ina godiya ƙwarai da gaske. So jan hankali da zan wa mutane shine, dan Allah duk in kana da irin wayannan cases ɗin nan, be it civil ko kuma criminal cases, wanda kake ganin cewa jami'an 'yan sandan jihar Zamfara wallahi shirye muke, duk mai haƙƙi mu bi mai haƙƙinsa.
Na'am.
Muna da jajirtaccen kwamishinan 'yan sanda wanda shine yake bamu wannan daman, gaskiyan magana. CP Ibrahim Balarabe Mai Kaba, wallahi yana iya ƙoƙarinsa.
To ku tafa mishi shi ma.
Yanzu ba yau ranar Asabar ba. Wallahi yanzu haka ina dawowa ne daga meeting da ya haɗa mana da stakeholders na jihar Zamfara. Kuma ba don wani abu ba sai don irin waɗannan abubuwan nan.
Allah ya saka muku da alkhairi.
So don Allah kada su ji ƙasa a gwiwa, number mu za a iya ba wa kowa a duniya. Duk wanda yake da matsala, in dai za mu iya attending nata, don Allah ya kira mu ya gaya mana, kuma za mu iya abin da za mu iya.
Mun gode, Allah saka da alkhairi. Sai ka gabatar da kanka kafin ka wuce.
To na gode ƙwarai da gaske, sunana kuma DSP Yazid Abubakar, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda na jihar Zamfara.
To ka san fatan da za mu maka a ƙarshe?
Na'am.
Allah ya cire D ɗin
To alhamdulillah.
a farko sai ya barka da guda biyun.
To na gode, na gode ƙwarai da fatan alkhairi.
To ku tafa mishi. In za a gyara. In za a gyara. Allah ya gyara mana baki ɗaya. Kun ga dai ta zo gidan sauƙi. In ta koma a can, tunda yanzu wayoyin shi ma duk ba sa shiga. Mun san sanda za mu same shi. Shi kuma wannan da za a kai ma waya har lokaci ya yi ko gonar ma bai tashi ba. Amma in ta je can za a kwaso kowa da kowa sai a zo a zauna. In da ita kaɗai ta je kotu, yanzu ba ita kaɗai ta zo ba. Tunda wasu kotunan rashin galihu ma yana sa ba a yin abin da ya dace, mu gaya ma kanmu gaskiya. Ba dan ma malamanmu ina so in ba su dama ko da mai abinci ba, in na faɗi wannan maganar da guduwa zan yi, da Barista Sado da Barista Fatima sun fara hararana. Ya Sheikh.
To da Hajiya, ai sai a ba su dama kawai.
A'a, ga babanmu a kan layi.
Lokaci ya riga ya gabato, muna muku fatan alkhairi.
Hajiya,
Na'am sa.
Yawwa to.
Ku ƙara minti 30 saboda ƙurewan lokaci.
To. Na'am.
Sannan ɗan Hajiya,
Na'am sa.
kaga ire-iren waɗannan ƙorafe-ƙorafen da muke samu daga matan aure? Wallahi suna da yawa a arewa. Wasu mazajen ba su san darajan ƴa mace ba, ba su san darajan aure ba.
Na'am.
Wallahi in ka ji abin da wasu matan suka jure shekara da shekaru, ɗan Hajiya, sai ka zidda ƙwalla.
Na'am.
Wani mijin ya maida ta tamkar dabba. Kai wani wallahi zai fi kyautata ma dabba fiye da yanda yake kyautata mata in dabban nan na da gata fiye da ita.
Sosai.
Kuma ba wani abu ne ke jawo haka ba, yawanci raina asali. Raina asali, ya san mahaifinki ba kowa ba ne, mahaifiyarki ba kowa ba ce, ba ku da wani dangi kwakwara a zuri'a ku wanda in yayi tari za a ce kai me kake nufi? Me kake nufi da wannan tarin? To ire-iren wa'annan kuma irinsu ire-irensu wallahi sai ka ga iyayen ba su tsawwala ba, ba su takura ba, sun ɗauki auren ɗiyarsu sun bashi, sun ɗauka mutumin kirki ne. Wasu za su zo da ainihin siffa irin ta addini, irin a ce shi yana da kulawa da addini, yana da wani ne. Jama'a, ina son fa ku gane, ilimin addini daban, sanin ilimin addini daban, sannan aiki da ilimin addini daban. Akwai waɗanda suke da ilimin addini ba sa amfani da ilimin addinin.
Na'am.
Akwai waɗanda suke amfani da ilimin addinin kuma su cutar. Akwai waɗanda kuma suna da ilimin addinin kuma suna amfani da ilimin addinin kuma suna kyautatawa bisa ga yadda Allah ya ce da manzansa.
Na'am sa.
To saboda haka ɗan hajiya, ire-iren waɗannan ai ka diba, ba kun kai wanda ba akwai ƙarar da kuka kai ma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna ba?
Na'am. Na'am sa, akwai sa.
Na wani wanda yake dukan matar shi?
Ya haka sa.
To binciken da na yi daga baya a mutanen unguwa suka ce wannan ya maida ta jaka, ba inna baya dukanta, a gaban kowa ma yana dukanta. Sannan wai a ce wai DPO na Kurmin Mashi wai yana ya buɗe baki yana cewa ai mutumin ma ya taimaka mata ne ya aure ta, yanzu in wani ya sake ta wa zai aure ta? Ban sani ba kuna gurin lokacin da DPO ke faɗin wannan abin, domin wani ne ya kira ne ya gaya min.
Ranka ya daɗe sa, muna gurin. Har ma cewa ko akwai wanda zai aure ta a cikinmu.
To, wai DPO ke faɗin wannan. Allah ya haɗa ɗiyarsa da irin wannan mijin.
Ƙwarai da gaske sa. Amin.
Allah ya haɗa ɗiyarsa da irin ko ƴaƴan shi ko nawa ne, Allah ya haɗa su da irin wannan mazajen saboda ya ji, kuma Allah ya sa lokacin ya bar aikin ɗan sanda ba abin da zai iya taɓukawa, kamar yadda iyayen yarinyar nan ba abin da za su iya taɓukawa.
Amin. Amin. Amin.
Ɗan hajiya, kar ka mance mahaifiyar yarinyar nan ya halin wani hali take ciki?
Yallaɓai sa, makauniya ce ba ta gani duka ido biyu.
Makauniya ce.
Kuma a haka ga jajircewa wurin sana'a ranka ya daɗe sa. Hello sa.
Hello?
Kuma a haka a makancen take amma ga jajircewa gurin sana'a.
Allah sarki, Allah sarki. Da nake ka bata shinkafa ɗazu aiko?
Tabbas an ba ta shinkafa da kuma ₦10,000 ma ka ce a ba ta ranka ya daɗe sa kamun.
Kuɗin mota.
Eh.
Hajiya, ranar Litinin idan Allah ya kai mu, ita wannan makauniya uwar wannan baiwa Allah, a nemi ₦100,000 a bata, a taimaka mata, a ƙara mata jari.
Na'am sa. Na'am sa. Alhamdulillah, alhamdulillah. Allah ya saka maka da alkhairi.
Sannan za ka yi ƙoƙari ka tambayi wannan makantar tata tun yaushe
Na'am.
Ƙwarai da gaske.
ne abin ya faru. Watakila mutanen mu akwai wani sake kuma da muke da shi. Watakila yanzu ciwo wannan makantan bai ma kai makanta ba, kawai rashin kulawa ne da rashin abin da ya kamaci a yi.
Na'am sa.
To sai mu je a diba idanunta mu gani in akwai abin yi mu yi, in babu abin yi mun san mun ɗan yunkura. Mun yunkura kuma Allah ya ga ya ƙoƙarin da muka yi, amma ba za mu ƙyale ba. Yawanci wasu mutane a arewa da kai ke ganin su a makance ba makafi ba ne.
Na'am sa.
Su a sanin su makafi ne tsakanin su da Allah, ba ƙarya suke ba. Amma ɗan hajiya, wallahi wallahi inda za su samu kulawa a je a duba a asibiti mai kyau da sauransu, za a ga idanu sun dawo.
Na'am.
Yawo.
Gaske.
Allah ya saka da alkhairi sa.
Allahumma amin. To ku ci gaba dai, Allah ya ba da sa'a.
To mun gode.
Allah ya saka wa Sheikh Duguri da malamin malamai, malami mai horar da malamai
Amin.
Na'am.
Dr. Yahuza, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin. Amin summa amin.
Hajiya, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka, Allah ya maka albarka.
Amin. Amin. Amin.
Amin.
Amin.
Sai an jima.
Amin.
To mun gode, ku tafa babu.
Amin.
In za a gyara. In za a gyara.
A gyara.
A gyara.
In za a gere.
A gyara.
Allah ya gyara mana baki ɗaya.
A gyara. A
Jere.
A gere.
jere.
Ya Sheikh, za ka fara magana sai babanmu ya kira.
Na'am Najiya. To alhamdulillah da hajiya, kamar kullum abin da muka nuna wa mutane shine shi dai haƙƙi da muke ganinsa wani abu ne wanda yake Allah ne ya riga ya ba wa mai haƙƙi haƙƙinsa. Idan ɓangaren iyali ne, tuni Allah shi ya riga ya ba wa maza jagoranci da kuma wato haƙƙi na farko wanda ya kamata su za su fa wa iyalansu haƙƙoƙinsu. Amma yawancin abin da muke mancewa shine mutum ga haƙƙi a tare a kansa na iyali kuma na wajibi, amma sai ya fara tunanin cewa su iyalan su ne ba sa ba shi haƙƙinsa kafin shi ya ba su nasu. Alhali da mace da yaro da duk wani wanda amanarsa take hannunka, kai jagora kai ya kamata ka fara sauke nauyi da kuma haƙƙinsu da ke kanka kafin kana zaune ma ko baka nemi naka ɗin ba, sai Allah ya sauƙaƙe maka su, ya hore maka su, su bi naka haƙƙi nema ba.
Sannan mutane sun ɗauka cewa duk da tsarin addini ya ba wa maza jagoranci, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala lahum 'ala ba'din wa bima anfaqu fi amwalihim. Waɗannan haƙoƙi wannan na halitta ne, na tsari na biyu da Allah ya ɗora shi akan maza gaba ɗaya kacokan. To amma ya sani shi namijin, shi kuma yayin da zai kauce wajen bata haƙƙinta da sauke nauyin da Allah ya ɗora mishi nata a kansa, to ya yi wuta kai tsaye. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama, musamman ga waɗanda suke da iyali fiye da ɗaya, ko da kuma guda ɗaya ce yake cutar da ita, to idan ka ga tashin alƙiyama ta tsaya, ka ga mutum sashensa guda a shanye kamar wadda iska da, to a duniya harkan watsar da haƙƙin iyali ne ya ja masa wannan mummunar yanayi a gobe kiyama. Don haka dan hajiya, wato babu yadda za mu yi mu samu sauƙi. Kuma abin da zai baka tsoro shine, ɗan hajiya, wallahi matsalolin da rashin bawa iyali haƙƙinsu yake haifarwa, wato yana daga cikin abun da ke ba da gudunmawa wajen yawaitar matsaloli a cikin ƙasa ma baki ɗaya. Domin tun farko idan mai haƙƙi ya sauke haƙƙin da Allah ya ɗora masa na wajibi wajen kulawa da tarbiyyar iyalinsa, duk wata takalifi da ke kansa ya saukar nasu, sannan ya kula da haƙƙoƙinsu gaba ɗaya. To na farko dai, kamar yadda na faɗa a baya, Allah zai sauƙaƙe masa ya hore masa su. Sannan na biyu, zai zama abin misali ga waɗanda ba irinsa ba. Sa'annan na uku, wajen zuriya da Allah zai ba su, Allah zai ba su zuriyar da take ta ƙwarai ce. Domin daga cikin haƙƙoƙin shine ya zaɓa wa ɗiyansa uwa ta ƙwarai, sa'annan ya ciyar da su da halal, sa'annan ya yawaita yi musu addu'a. To sai aka waye gari, ɗan hajiya, wasu iyayen, kamar da ordinary yake faɗi kullum, cewa sarayar da haƙƙoƙin da ke kansu ɗin nan shi ke ja mana matsaloli. Har yanzu zan buga misali, ɗan hajiya, a nan gidan daga jiya zuwa yau mun yi sasanci na wasu mutane wanda in ka ji labarin babu daɗin ji. Labarin babu daɗin ji sauƙi. Saboda amma abin da ya fara haifar da wannan matsalar har yarinyar ta tsinci kanta a halin da take ciki a yanzu shine kyara da kuma rashin sauke nauyi daga mahaifinta shi kansa. Ya kore ta, ya wulaƙanta ta, ya zubar da ya ci mata zarafi shi kansa fatko uban. Sannan tana da ƙananan shekaru ta shigo bariki, ta gamu da kadangarun bariki, suka yi abin da suke so su yi da ita, lalacewa har ma babu kunyan itirafi, wato abin nan confession, ma'ana ikirari da abin da yake faruwa. Dan hajiya, irin waɗannan matsalolin fa waɗanda aka ji kenan. Ina ga waɗanda ba a ji ba kuma su suka fi yawa. Kamar yadda masu kallo da sauraron mu, duk abin da ka gani an nuna shi a duniya a gidan nan, ake yaɗa shi ta rediyo ko ta talabijin, idan sasanci ne, in ƙorafi ne, in shari'a ce, to ina tabbatar wa masu sauraron mu cewa a cikin 100 kashi 20 ko 15 kawai suke ji ko kuma suke gani. Amma abin da ake a waje wallahi shine kashi 80 ko kashi 85 wanda ma ba a nuna shi a duniya ta gani. Amma kwamacalar da yanayin abun kawai sai dai addu'a. Don haka muna ƙara jaddada addu'ar mu da godiyar mu ga Allah da ya ba mu ordinary president. Sannan kuma ordinary nan fa jama'a ba wai koɗa shi muke yi ba. In aka samu mataimaka a ko'ina irin shi, to yankin namu zai zauna lafiya, ƙasar ma za ta zauna lafiya, za a samu ci gaba. Kuma kai kanka ma da kake cutar da iyalin naka, kai ma an taimake ka. Domin aka barka da wannan haƙƙin babu irin wannan wayar da kai da faɗakarwa, wallahi ran da zaka tashi a tutar 'yan wuta masu cutar da iyalansu, kai baka da abin da za ka yi ka wanke kanka. Amma tun a duniya in ma laifin ne an ambaci naka ji, Allah yana son ka da alkhairi ne. In ka gyara sai ka sadu da shi kyakkyawar saduwa. In kuma mutum ya yi ganganci, to ya shiga uku, Allah ya sauwaƙe. Don haka muna ƙara godiya da addu'a ma wannan kafa da Allah ya ba mu, cewa lallai zarafi ce, zarafi ne kuma dama ce babba da mun sai mu yi ta godiya.
Amin.
Allah ka ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Duk inda muke da laifi ko kuskure, Allah ka ba mu ikon gyarawa.
Amin.
Amin.
Sannan a ƙarshe ina kira ga iyaye, don Allah mu daina yi wa 'ya'yanmu munanan addu'o'i.
Amin.
Mu daina yi wa 'ya'yanmu yawan tsinuwa, musamman iyaye mata. Mu daina yi wa 'ya'ya mugun baki. Wata ko wani a gidansa cikin iyalin shi, kafin ya yi addu'a ko a ɓoye ne, Wa iyalin shi, ina nufi ɗiyansa da matansa, wallahi ya tsine musu tafi so 50. To me kake zato yana karɓan mafi rinjayen abin da yake faɗi mummuna a kansu? Da kowa ma ya haukace, Allah ya sauke. Amma mutanen kirki kullum su ne waɗanda suke yawaita addu'ar rabbana hablana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunun waj'alna lil muttaqina imama. Allah ka sa mu yawaita irin waɗannan addu'o'i cewa ya Ubangijinmu, wato ainihin wato ka azurta mu da wato ‘'ya'yanmu su zamo zuriyanmu da ainihin abokan zamanmu na auratayya da kuma ɗiyanmu su zamo sanyin ido gare mu, kuma mu zamo jagororin masu tsoron Allah a duk inda muke. Don haka muna addu'a Allah ka zaunar da mu lafiya. In za a gyara, Allah ka nufe mu da gyarawa.
A gyara. Amin.